Bitcoin ɗin idan ka tara shi kuma zaka iya withdrawal ɗin abinka, wanda zai iya shiga cikin Trust Wallet ɗinka ko Binance ko kuma KuCoin, ya danganta dai da wace exchanger kai amfani. So amma dai duk exchanger da kai amfani, insha Allah idan ka sanya zaka iya withdrawal ɗin abinka ba tare da ka sanya ko naira ba, kuma ba dole sai ka yi referral ba. Sai dai kawai in kana da buƙata ne kana iya kai referral ɗin domin ya ƙara sauri da sauransu. Kamar yadda kuke gani, za ku ga cewa a nan wurin gashi nan yana ta mining, za ku ga gashi nan yana mining. So idan ka taho nan ƙasa, za ku ga cewa gashi nan wurin wannan miner ɗin za ta rinka baka damar ka rinka samun 0.000031 BTC a duk awa ɗaya. Sannan kuma a daily za ka samu 0.0007444 BTC shi ma a cikin awa 24 kenan. A cikin sati ɗaya kuma za ka samu 0.00521111, wanda wannan shine minimum withdrawal ɗinsa. Za ka iya ka cire wannan idan ka same shi, wanda akalla kimanin shi kai kusan darajar 4 ko kuma $5. Kaga wannan ko da a ce shine kake cirewa duk sati, kana cire 4 ko $5, kaga ba ƙaramin alheri ba ne ba. Wanda kuma wannan ba naira ka zaka sa ba, ba abin da zaka sanya, kawai dai zaka tsaya ne kullun ka rinka dagewa kana shigowa kana tabawa, wanda zaka ga cloud mining ne, ba kai zaka rinka shigowa kana taba shi wai shi ya mining ba, a'a, kawai cloud mining ne. Kullun da ka riga ka gama registration kai komai da komai, sun zai rinka mining da kanshi. Idan ma wai a ce sun zo sun maida shi wanda a rinka tabawa, to insha Allah za mu yi updating ɗin ku cewa ga yanda zaka rinka tabawa kuma ka taba din yayi. So idan kuka zo nan wurin ƙasa, za ku ga cewa a wata zaka samu kusan 0.0022333 BTC, wanda wannan da kuke ganin shi a gaskiya yana da matuƙar yawa. Wannan idan aka yi converting ɗin shi into dollar, za ga cewa abu ne mai yawa. To uwa uba ma kai converting ɗin shi into naira, shi ma za ga cewa abu ne mai yawa. So idan ka taho nan ƙasa, za ka ga cewa nan wurin referral code ɗinka ne. Idan kana so wai irin kai invite mutane, to za ka iya ka ɗauka kai referral domin ka ƙara saurin mutane kuma mining ɗinka ya ƙara sauri. Idan ka taho nan ƙasa kuma, za ka ga gashi nan wurin update ne inda za ka sanya Bitcoin wallet address ɗinka. To yanzu kamar alal misali ni zan sanya Bitcoin wallet address, kawai ka taɓa shi kamar haka. In ka taɓa shi nan, in ka taɓa shi nan, in ka taɓa shi, so in ka ɗauko wallet address ɗinka sai ka sanya kai pasting ɗin shi nan. Yanzu kamar alal misali a ce akwai wallet address mun ɗauko, so kawai zaka zo ka sanya sai ka sa shi nan, sai ka taɓa wannan wurin inda ga update kamar haka. Idan ka taɓa shi, zaka ɗan bashi lokaci ya ɗan wuce. Yawwa, da zaran ka taɓa wurin update ɗin, za ka ga kawo maka nan. Nan wurin gashi nan duka komai da komai update naka ne: password setting, current password, new password, email address. To kaga kai duka wannan dama kai ka riga ka san password ɗinka kuma ka san email address ɗinka, to non ka ce wai zaka cancanza su. Kawai menene babban muhimmin abu ne za ka yi? Kai adding wallet address ɗinka nan wurin. To alal misali yanzu a ce kana so ka ɗauko wallet address ɗinka ce ta Binance, ko kuma kana so ka ɗauko ta Trust Wallet ko ta KuCoin, kaga zaka shiga cikin wannan exchanges ɗin ne. Kamar yanzu alal misali a ce za mu ɗauko ta Binance. Bari mu shiga Binance, mu ɗauko ta Binance alal misali, sai kuma mu shiga ta Trust Wallet kuma mu ɗauko ta Trust Wallet. A ce ita kake so ka sanya su duka biyun su, insha Allah yanzu nuna muku wanne ne irin ya kamata mutum ya sanya. Duka wanda ka sanya duka duka ɗaya ne, kowane zai yi amfani, kuma kowane in kai withdrawal za su cire maka kuma za su sa maka. Amma yanzu zan yi amfani da ta Trust Wallet ne saboda Binance ba kowa ba ne yake da verification. Amma in kana da verification, kana iya ka ɗauko ta Binance ka sanya. In kuma ta Trust Wallet ke gare ka, kana iya ɗauko Trust Wallet ka sanya. So abin da yasa za mu yi amfani da Trust Wallet saboda ita za ka ga kowa, kusan kowa yana amfani da ita. So yanzu za mu je mu ɗauko ta Trust Wallet. So da ka zo nan kawai sai kai ƙasa ka nemo BTC, ga BTC nan wurin, wato Bitcoin, kawai sai ka taɓa shi, ka taɓa shi kama haka. Da ka taɓa shi kama haka, sai ka zo ka danna wannan wurin copy. Sai haka za ku ga cewa gashi nan yayi copy. So kawai sai ka dawo nan, in ka zo nan kawai sai ka danne shi kama haka. So da ka danne, kawai abin da za ka yi nan sai ka danna save. So ba ita zan yi save ba gaskiya, saboda ni ta Binance zan yi amfani da ita. Kawai za ka danna save na nan. Kana danna save, insha Allah za ka ga nuna maka save successful. So da yana maka successful, shikenan, kawai za ka ga cewa yayi. Nan kuma idan kana so ka sanya two factor authentication ne, amma dai gaskiya wannan kada wanda ya sa shi, saboda suna da matuƙar problem in ka sanya two factor authentication, saboda idan ka rasa wayanka za ka rasa kaman account din kenan gaba ɗaya. So wannan kenan. So tunda na gwada muku yadda zaka zo kai adding abun nan ɗinka, gashi nan. Nan wurin zaka kuma wurin kama a ce upgrade ne, sai dai kuma kada ka damu. Upgrade ne wanda in kana so ka sanya kuɗi, in yana so ya ƙara sauri da sauransu, kamar dai irin yadda ake akwai cikin Crypto Tab browser da sauransu. To amma dai gaskiya wannan duka mutum yana ya ƙyale shi, kada ya yi wancan tun duk sati, ko shi ne kaɗai wancan duk sati zaka iya ka cire.
Kimanin darajar abin da ya kai $5. So kaga ko da sati kana dan samun kimanin abin da ya kai darajar $5, so kaga abu ne mai matukar amfani sosai. Nan wurin idan ka tara Bitcoin ɗinka ne, zaka yi transfer to wani wallet address. So shine zaka yi nan wurin, sai ka tara, sai ka yi withdrawal din shi, ka transfer din shi. So za ku gani, in ku gani a nan kasa za ka cewa ga minimum withdrawal nan, saboda masu tambayan mu nawa ne minimum withdrawal. Gashi nan, 0.0005790 shine minimum withdrawal abinda mutum zai iya cirewa a cikin wannan mining din. Amma ina gaya muku cewa lalle lalle in dai ka tara minimum withdrawal, so kuma zaka cire abinka very successful ba tare da wani bata lokaci ba, ba tare da an ci sai ka sa kuɗi ba sannan ka cire. So insha Allah na san cewa wannan bidiyon zai matukar amfani sosai, kuma sannan zai amfane mu matuƙa. Wanda wannan bidiyon na san cewa insha Allah duk wanda ya zo yi wannan registration din kuma yi wannan mining din, na san Allah da zai samu alkhairi sosai kamar yadda muke tunani. So idan wannan shine farkon zuwan kan tasha samu,